Suratul Yasin tana da ayoyi 82, a wata ruwaya 83. Ita ce sura ta 36 a nambobin surorin Ƙur'ani. Duk wanda za a yi sallan asuba ya zanna ya karanta Suratul Yasin kafa ɗaya. Kafa na? Ɗaya. Talauci da masifa da ka sani, Allah zai kare ka da shi wanda ba shi da iyaka. Arziki da alkhairi, Allah zai game ka da shi wanda ba shi da iyaka. Duk ƙur'ani na gaba yana gaya muku ne fa gara basan ba ma tadabburi a ƙur'ani. Duk ƙur'ani na baka satan ansa, babu suran da aka zo kanta sanda Sheikh Mahmud Gumi ya rubuta a sama ya ce wannan suran ana son karatunta duk dare, sai Suratul Mulk. Tabarakallazi biyadihi mulk. An ji suran ko? Ba kun suratul Tabara ba? Duk wanda yake karanta suratul Tabarakallazi biyadihi mulk, na rantse da Allah, in za a tara matsafa na duniya da 'yan cultism da 'yan sihiri da bokaye da masu kambun baka su sa ka a gaba suna maka mugunta, suna kaikai ko ma kan mashaƙi a kansu, abin zai tsaya. Kai, Suratul Mulki fa, duk wanda yake bin dokokin Allah ma ka sani tana da wani sirri. Ita in kana karanta ta duk dare, ko ka mutu an bunye ka, ƙasa baya iya cin jikinka. Ƙasa baya me? Ba iya cin jikinka, tsabar tsaron da take da shi. To ƙasa ma bai ci jikinka ba, ballantana mai nan gani nan bura sai hange shikenan. Uwar maye kenan. In kana son maganin mayu, to in kana son maganin yan cultism, an gane. Amma fa duk ba mai. Kuma kana son ka yi kuɗi, baka waɗannan. Akwai waɗanda duk rana in za ka ɗauki kyauta mutane uku ne. Wallahi in za ka ɗauki kyauta ka ba su ko ₦5 ne, sai ka yi kuɗi. Su uku ne a duniya, baka da na hudunsu wallahi. Amma fa ku yaɗe wuri na ukun, in baka da mata baka ciki. Eh wallahi, babbar magana kenan. Eh, in dai baka da mata to shi kenan. Kuma in dai wai a ce yanzu ka ware kaman kayo kanka salary ne, kaman kayo kanka ko iya kuɗin ka samu sai ka bayar, wallahi sai ka yi kuɗi. Me yasa kuka ji ina rantsewa? Ni ai godau ne, na goda ne. Tun in na samu ₦100 a wuni, mahaifiyata tana da ₦10. Na misali nake baku kenan, an gane. Na farko, duk wanda durrintsi a wuni za ka ɗauki kyauta ko ka tambayi iyayenka guda biyu, da uwa da uba, me suka fi so, to kullum sai ka musu abun, na rantse da Allah sai ka yi kuɗi. Bayan ya faɗa fa Allah ne, ba lokaci ne da duk sai mun kawo muku hujjojin. Duk mai son ya yi kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci, ka gagari kowane ɗan, ba sai an ƙarisa ba, sai ka gagari kowa. Su fa iyayen kana ba su kyauta suna jin daɗi, ba sai ka roƙi Allah ma ba. An gane? Ba ma ka roƙi Allah ba, amma roƙi Allah, Allah ya dinka kare ka kenan. Kuma duk wanda ya ce zai taɓa ka, ya ɓallo wa kansa bala'in da ba zai ƙare ba. Duk wanda ya ɗamfaro da uwarsa ya fi ƙarfin kowa. In dai mutum ne, wallahi ka fi ƙarfin shi. In dai za ka ɗamfaro da uwarka ko awo mamarka, ko da ke ƙur'ani ma uwa ya ce ummu uwa, an gane ko? To wallahi sai ka fi ƙarfin duk wani maƙiyinka. Na uku, ko ka sani da kuɗin da aka gina masallaci, da kuɗin da ka tafi aikin hajji ko umura, ku ji da kyau fa masu mata, ina ba ku wani satin an za ku yi kuɗi ne fa yau, duk fa a ƙur'ani ne. Ni wallahi ina da shi a ƙur'ani ko hadisi. Wallahi idan kana so ka yi kuɗi, in ka cire iyayenka, in ka cire kuɗi ₦5,000, idan dai ka san za ka ba da kyautansa ne, to ba matarka. Duk kuɗin da ka ba wa matarka, ladansa double ne. Wanda ya ba da ₦500 a gina masallaci da wanda ya ba wa matarsa kyautan 500, wanda ya ba wa matarsa kyautan 500 ya fi lada a wajen Allah, kuma zai saurin yin arziki fa. Manzon Allah ne fa ya faɗa, ba ni ba, hadisi ne. An gane? Yanzu anan wani yana nan a busan kamɗarira da kuɗin ma baya ciyar da masansa abinci mai daɗi, ba maiko, wai kuma yana so wai kai maza sai mun gyara. Matar ka kan a ganta so plumpy malam, da kamar an taɓa ta jini zai tsirtu. An gane? Kai kanka in ka zo ka Idan sunna za ka ɗabbaka, idan sai ka ji bubul, amma ka ji ƙasusuwa suna sukanka, ai bai yi ba ai. Wallahi duk wanda yake son yin kuɗi, bayan ya ciyar da matansa sun ƙoshi, ya tara su ko ya ajiye ta, ya ce, "Baby, me ke arama dariya kake?" Kowa fa ya san wannan, Haji Usman, wallahi ya sani. Kai, a nan na giya muku, na rantse da Allah, da research na likitancin zamani da na musulunci, mace lutiya mazajensu ba sa mutuwa da wuri, saboda kullum a cikin fara'a suke. An gane? Kuma ka je ka tambaya ka ji, mace bulbul, wallahi, saboda su mata masu kiba ba su da yawan ɓacin rai. Ka je ka yi observing ka gani, ba su da yawan ɓacin rai, kuma mazajensu ba sa kamuwa da hawan jini, kuma mazajensu ba sa mutuwa da wuri. A yi haƙuri ba, ba lokaci ne, duk akwai hujja fa, zan iya bunje ka da hujjoji ka rasa inda za ka yi. Kar ka zata da ka ake magana kawai. Kana so ka yi kuɗi? Na'am. Don Allah ka gwada yanzu. Ni dai har yau ban taɓa yi ba, ban gani ba. Wallahi ka ji na rantse, in akwai wani kuɗi da nake so, na san adadin su kaza ne, zan yi wani abu ko to wajen mahaifiyata nake tafiya ko na faɗi ya Usman a gabanta. Ban taɓa mahaifiyata tana da ni akan kujera na zanna akan kujera ba. Ba a haka, ka zanna a ƙasa. Tsakaninka da Allah mu tambaya, da mahaifiyarka da shugaban ƙasa ko gwamna, wa fi daraja a wajen Allah? Amma tsakaninka da Allah, gwamna zai zo ya zanna akan kujera, ka zanna akan kujeran? To anan muke faɗuwa, muke failing. Kar ka yadda, na giya maka satan ansa ne, mahaifiyarka tana zanne akan kujera ka zanna. Daga nan ma ka faɗi, baka je fadan Allah ba, baka je roƙon ba. In kana so ka kai cin hanci inda za a saurare ka da waje, ka ruga da gudu ka tafi wajen mamarka, tana kan kujera, ka faɗi, ka matso, ka ce, "Hajiya, ki min addu'a." Duk abin da ka faɗa, ko ba a mahaifiya ne fa kaɗai a duniya, ba ya kai bi Allah ba, in ka roƙe shi Allah zai karɓa. Amma ko kai waye ne, ko kai ne limamin Ka'aba, ba kai saka roƙi Allah ba kai ba shi bai karɓa, ba kai isa ba wallahi. Duk duniya babu wannan mutumin sai uwa. Ka ce mata, "Dala ko ni kuɗin da kike so zai fito naira miliyan 2 ne, hajiya, ki ce amin." Tana cewa amin, za su fito wallahi. Muna wasa, ba musamman za mu je mu nemo kuɗin ba. Yanzu nan nake magana, in kwata-kwata kuɗin jikinka naira 2,000 ne, naira dubu nawa? Ka je ka yi 50-50 da mahaifiyarka, ka bata naira 1,000 nan a wajen, ka roƙi Allah abun da kake so, an fa karɓa ne za a baka. Amma kai ne gidanka sola, borehole, komi akwai na zamani, kana kyautata matanka, amma mahaifiyarka ita ce a walaƙwance. Wala ba za ka ga daidai ba da kuɗin, sai Allah ya hana ka nutsuwa. In kana so ka yi kuɗi, kar ka yi wasa da mutane ukun nan kyauta: da mahaifi, da mahaifiya, da matanka. Da me? Da waye? Matarka ce fa za ka kawo, misali mu ce tuwo ko a ce shinkafa, shinkafa da ka gan shi, ka kawo matarka da 'ya'yanka. Kai, wallahi tallahi, ta faɗan annabi ne, duk wanda kaga bai shiga annabi aljanna ba shi yake. Wallahi haka ne, annabi ya ce duk wanda baka ga ya shiga aljanna ba, wallahi shi yake, in ji annabi. Shinkafa ka kawo matanka suka ci, duk shinkafa kulli ɗaya, da nassin ayan Qur'ani, sai Allah ya sa mala'iku sun rubuta maka lada 10. Abinci da matarsa har ya mamanta. Annabi ya ce daga cikin aikin birru na shiga aljanna, an gane ko, da kuma ƙara soyayya da danƙon soyayya da koran makiya irin shaidan bare zanna a gidanka ba, shine ka ci abinci da matarka, kana gamawa sai ka miƙa mata yatsunsa tuka yatsunka ta suɗe, amma fa miya mai daɗi. Kar ka miƙa mata miyan uku ka ce ta lashe. Allah ya kawo, ko ba haka bane? Allah ya kawo. Kuma wallahi duk karantarwa annabi akwai wani ilimi. Kai kanka ya Usman ka sani, ba yanda za a yi a ci tuwo a miƙa yatsu a suɗe su wani abu bai faru ba. Annabi yana so ku tafi aljanna ne ai. Daga an suɗe yatsun sai ka ce, "Kawo ruwa mu wanke hannu." Ana wanke ya ka ce, "To a je a maka wanka." Daga an daɗe ga wanka bai ka ce, "To mu tafi kan gado." To ai wani abu ya faru ne, bai gane hikima ba ne. Ka miƙa hannunka an suɗe a baka lada, duk suɗewa ɗaya haka za a baka lada 10, a kankare maka zunubi 10. Amma fa sai mai mata, sai mai mata. Marasa mata a barku haka ko a ƙara. Wallahi ka ji na rantse, kana so ka yi kuɗi?
Duk ranar za ka kwanta bacci, kar ka yadda ka kwanta ka ɓata matar ka rai ko ka fahimta. Ai ka san muna da hadisi, gaskiya mu riƙa tausaya mata. Duk fa namijin da ya kwana da bacin ran matarsa, Allah da mala'iku suna tsine mata a daren. To namiji fa babu hadisi akan haka, sai dai kafa bil mai ithman ayu dai amman yaqut. Duk wanda ya kwanta da daddare da matarsa, ba ni na faɗa ba, da daddare kai. Kuna fahimtar karatun nan ba kuwa? Muddin ba baka ɓata mata rai ba, ba ta ɓata maka rai ba, ana fara an yi addu'o'i aka kwanta, manzon Allah ya ce kai da matan nan ladanku ya fi wanda ya kwana a masallaci na yana karatun Ƙur'ani yana ƙiyamun laili lada. Wa yake samu wannan daraja? Mai mata. Annabi ya ce cikin dare sai wani dalili ya ta da kai da matarka, ko ka farka bacci sai ka dan buge ta, ta dan tashi. Yanzu wani in zan bashi ₦10,000 a nan, a ce masa ya ake ta da mata cikin dare, ko ba da dare matarka tana bacci ne ka zo ka tashe ta, wallahi maza da yawa za su faɗi, ba za su ci ₦10,000 nan ba, wallahi ba za ku ci ba. Wani fa in zai ta da matarsa daga bacci, abu haba, ba dole ta yi hawan jini ba. Mata, maza fa mu gyara, wallahi mu gyara. Ta da matarka kaɗai da za ka yi, sai Allah ya turo maka commission na lada. Kuma baka san cewa laifi ne ma ka dinga kiran sunan matarka directly ba, ka dan mulkuɗa shi ba, ba sunna ba ne. Manzon Allah yake kiran sunan matarsa ne na Aisha, ya Aish. Idan matarka Zainab ne, ka dinga kiranta da Z, sai ka zo kunnenta Z Z, kana matsowa, kana shafa kuma tunta, kana hura kunnenta. Da aka ake tada mata. Matar wa yake tada matarsa aka yi daga hannu anan? Ka gani? Shi yasa.